Bismillahirrahmanirrahim. Damata. Babi na 13. Nabil bai so haka ba, bai taɓa jin haushin Hadim kamar na yau ba. Ta masa shigan sauri, ya so a ce shi ne rungume da Fandau ya ji ɗumin ɗansa, abin da ya daɗe yana nema kai da ita kanta Fandau ɗin, don bata taɓa masa kyau kamar na yau ba. Sai bin ko'ina na jikinta yake da kallo. Baya kanta ya ba shi sha'awa da mamaki, don tun randa ya fara gani ba gashi ya ce kar ta sake buɗewa a gabansa, baya son gani. Dama haka ya yi toho mai kyau da santsi, yanda ya yi kamar irin na mazan Indiya ɗin nan, sai ya ji ya fiye masa mai tsawon gani. Zai yi daɗin shafawa. Yana kai idonsa kan bums ɗinta da suka fito dalilin dannewan da Hadim ta ɗan yi take, ya ji wani irin yar gashin jikinsa ya iba yana ɗan jan idonsa ƙasa-ƙasa kaɗan, ganin yadda hips ɗinta ya zauna tab a jikin wandon. Ganin cinyarta yake sumɓul a waje, ai bai san sanda ya yi kanta ba. Da ƙarfi shi ma ya rungume ta cikin dabara ya ɗan ɓamɓare Hadim a jikin Fandau ya maye gurbinta. Liƙa ta sosai ya yi a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya, hannunsa ya sa cikin rigarta ta baya yana shafa ta bayanta, wani ɗumi ya ji na ni'ima yana ratsa tafin hannunsa yana shiga har cikin bargonsa. Har wani fisgan numfashi yake, sai faman goga ƙirjinsa yake a nata. Fandau shiru ta yi a jikinsa don ita take ji kamar su dangana ga gado, don bata san jarabar da ya same ta ba na sha'awa. A hannunta ta ɗaga za ta shafa wuyansa amma ta kasa, don ita har yanzu tsoron mayar masa martani take yi. Ita kuwa wawiyar sai tsallen murna take, don ita a tunaninta Nabil cikin murna yake kamar yadda ita ma murnar ya mantar da ita kishin. Ita ma sai sake rungumo Fandau ɗin ta yi suka sa ta a tsakiya, shi ko Nabil kakatun Hadim ne ya sa ya danne zuciyarsa ya ɗan dawo hayyacinsa, ya ja su kan kujera three-seater suka zube. Kwata-kwata ya kasa control ɗin kansa, ji yake kamar ya yi komai a gaban Hadim ɗin. Cikin dashewar murya ya ce, "My one, ki je part ɗinmu ki ɗauko min wayana na kira familin mu." Ta ce, "Dama ba da shi ka fita ba?" Gyaɗa mata kai ya yi don baya jin zuwa yanzu zai iya ɗaga harshensa ya yi magana. Da gudu wawuyar ta fice, shi ko Nabil ya san kafin ta zo zai rage zafi, musamman da ya san wayan yana jikinsa. Juyo da Fandau ya yi ya haɗe bakinsu, wasanni ya dinga jifanta da shi masu zafi. Da ya ga ma ba zai iya jurewa ba ya miƙe da ƙyar yana tafiya yana tangaɗi kamar ɗan maye. Yana haɗa hanya ya je ya canja security yanda Hadim ba za ta iya buɗewa ba. Cak ya ɗauke ta ya yi kan gado da ita ya fara sarrafa ta son ransa, wanda ita ma shi take jira. Yana cikin haka ya ji ɗayan wayan yana ringing a aljihun wandonsa, ya cire a kan gadon. Ya ɗan rage zafi dai amma bai yi yanda ya so ba. Ya tashi har da gudunsa ya shiga bathroom ya wanke inda najasa ya taɓa don ba damar wanka, tunda har yanzu wayansa bai daina ringing ba. Da ya katse za a sake kira, ya san Hadim ce, da sauri ya fito ya sa kayansa ya ce wa Fandau, "Ki tashi ki je ki yi wanka." Ya yi inda ƙofan yake yana sa duk wayoyinsa a silent ya mayar da su aljihu. Ya yi inda ƙofan yake ya danna security, ƙofar ya buɗe. Hadim ya gani a tsaye ya ce, "Haba my one, daga ki ɗauko waya mu gaya wa gida abin farin ciki sai ki je ki yi zamanki." Ta ce, "Wallahi ban ga wayan ba, na kira kuma yana ringing amma ban gan shi ba. Ai na jima a nan, kasa buɗewa na yi, idan na sa number sai ya ce min error. Ko ɗokin ne ya sa na manta Bana sawa daidai ban sani ba? Na kira wayanka kuma ba ka yi picking ba. Laluman aljihunsa ya yi ya ciro wayoyin ya ce, "A, ai ga ta ma a nan, na manta na sa a silent ɗazu kafin mu fita." Ta ce, "Haba, nema na yi neman na yi neman na rasa." Ta shigo ɗakin tana ware ido. "Ina take ne?" Ta tambayi inda Fandau take. Da yake Nabil ɗan duniya ne, kan kujeran da suka fara zama ya kalla. Kamar da gaske ya ɗaga ƙafafunsa alamun bai sani ba. Hadim ta ce, "Ko tana toilet?" Ya ce, "Ina ga amma kamar a nan na bar ta." Amma sai me? Yana jefa idonsa tsakiyar gadon gabansa ya faɗi. Dan bayan yamutsewar da shimfiɗar gadon ya yi ido ya sake warewa da idonsa ya nuna masa tsakiyar gadon inda ya ɓaci wanda bai kula da shi ba. Gadon da za ka kalla ko kai yaro ne ka san an yi wani abin, balle babbar mace kamar Hadim. Ta ce, "Kai, me ya yamutsa gadon haka?" Ai Nabil cikin zafi irin nasu na 'yan bal ya yi sauri ya ɗaure inda ya ɓacin, da ya ga idonta bai je nan ba ya fara yamutsa wajen cikin dabara yana cewa, "Ai ni na yamutsa saboda murna, don burina ya kusa cika na rabu da wannan mai idon cimolan." Yana yi yana jan hankalinta tsaf ya yamutse wajen. Ita kuma kanta kamar ya fashe don murna mijinta ita yake so. Ta ce, "Mu yi addu'a Allah ya sa ta haifo 'yan biyu, namiji da mace, ka ga a take za mu sallame ta. Tunda ka ga idan ta haifi mace ni ba zan yarda ba, dole sai ta yi zaman haihuwar namiji. Kai ma idan ta haifi namiji ka ce ba za ka yarda ba." Ya ce, "Wannan haka yake, Allah ya sa ta haifo 'yan biyu kawai." Fandau duk ta ji me suke cewa, a zuciyarta ta ce, "Ni ko ai na rabu da mutum na kama Allah, don shi ya san yadda zai yi da ni." Wani doguwar rigar da ta shanya a banɗakin shi ta sa ta fito da sauri. Hadim ta tashi ta kama hannunta ta zo da ita bakin gadon tana cewa, "Me kike ji ne a jikinki? Ba inda yake miki ciwo? Me kike son ki ci?" Fandau da dama haka take so, don ji take idan ba ta sha kunun tsamiyan nan ba, ba zaman lafiya. Ta ce, "Kunun tsamiya da kuma kwakwa da dabino nake so." Hadim ta ce, "Kai za ki samu kwakwa da dabino dai, amma mu ina za mu ga wani gari balle wani tsamiya?" Nabil ya katse da cewa, "Za a samu a wajen Zahran Usman, don suna kawowa sosai." Hadim da sauri ta ɗauki wayarta ta kira Zahra take ce mata tana son garin kunun tsamiya. "To ke kuma yau a cewar Zahra?" Hadim ta ce, "Eh wallahi akwai albishir mai girma, amma sai kin zo da kanki don ba za ki same shi a araha ba." Zahra ta ce, "Haba 'yar uwa, don Allah gaya min, ba ma 'yar haka fa da ke. To tun da kin ce Allah, me yake sa mata jin yanayinsu ya canza kamar tashin zuciya, amai, kwaɗayi da sauransu?" Zahra ta ce, "Ciki mana." Hadim ta ce, "Tom, shi ne albishir ɗin." Zahra ta ce, "Don Allah gaya min gaskiya." Hadim ta ce, "Na taɓa miki irin wannan wasan ne?" Zahra ta ce, "A'a." Hadim ta ce, "To ki yarda wallahi ina da ciki one month." Wani ihu Zahra ta yi tare da kashe wayan. Hadim ta sauke wayan tana dariya bayan ta ɗauko wa Fandau kwakwa da dabino. Ta ce, "Ki yi maneji da wannan kafin a kawo mai yawan, na aika a siyo." Ita dai Fandau kwakwa da dabino ta karɓa baki har wani yawu ne yake tsinkewa ta fara ci. Nabil ya ce, "Yanzu wa za a fara gayawa a gida?" Hadim ta ce, "Kai ma ka sani ai iya rigima mana Inna, amma na fi so na gaya mata da kaina." Ta fara danna wayanta ta yi calling ɗin number Inna Zainabu. Tana ɗagawa Hadim ta ce, "Inna, ina kwana?" Inna ta ce, "Mun wuni lafiya? Don mu nan dare ne." Hadim ta ce, "Lafiya ƙalau." Inna ta ce, Maganan zuwan yaran nan hutu Moddi ba so yake ba.
Sai da ya san yadda ya yi ba su samu biza ba ko? Don na san ke dai ba za ki hana ba. Hadim da ita ta yi kutun-kutun yaran ba su samu zuwa ba, a cewarta idan sun zo za su iya sanin zaman Fandau a gidan. Amma tsabar iya isa ta ce, "Ayya Inna, ai shi ne ni ma na ji shiru, amma su yi haƙuri, ai mun kusa zuwa ma, saura wata 3 sai mu zo da su tare." Inna ta ce, "Ai shi kenan, sai ku yi zamanku a cikin wannan mahaukacin gidan naku, don ma kun kusa zama ku uku, don ba zan fasa gaya muku idan kun zo sai Moddi ya yi aure za ku koma ba." Dariya Hadim ta yi, a zuciyarta ta ce, "Ba dai ni ba, in dai kishiya ce a kan yaranki da jikokinki za ki yi ta gani." A fili kuma ta ce, "Inna, dama fa Yasmin." Inna ta ce, "Ga ta nan." Don Hadim ita kanta sai ta ji tana jin kunyar buɗe baki ta ce wa Inna tana da ciki ta yi, don haka take son ta ba ta Yasmin ɗin ta gaya mata. Tana cikin wannan tunanin ta ji muryar Yasmin kamar zai fasa mata dodon kunne tana cewa, "Allahu Akbar matar Big Brother, wallahi Anty Hadim na yi missing ɗinki sosai." Hadim ta ce, "Ƙanwata, kwantar da hankalinki 'yar uwa, zan zo miki da alkhairi." Yasmin ta katse ta da cewa, "Hajiya Anty, sabon mota ne ya fito ko me? Idan mota ne kin san kalata ai fari tas, don ni bana son wani kala, idan kuma laptop ne." Hadim ta katse ta da cewa, "Dalla dakata, duk ba wannan ba ne, wannan ya fi su, wannan ya fi komai na duniyan nan." Yasmin ta ce, "Meye anty?" Hadim ta ce, "Abin da kuka daɗe kuna jira ne, nan da watanni 8 zan ba ku baby." Yasmin ta ce, "Wai da gaske anty?" Hadim ta ce, "Na taɓa miki irin wannan wasan? Kuma ko zan miki ai ba zan kira a wayar Inna ba. Ita na kira na gaya wa na kasa, don Allah ki gaya mata." Yasmin ta ce, "Wallahi tun da kika ce a gaya wa Inna na yarda." Ita ma Yasmin ihun ta sa ta fara tsalle tana cewa, "Wayyo Anty Hadim, sunan ɗanki ya ƙi ɗan uba. Ya ƙi ɗan uba wallahi, kamar yadda mu ma ba ma so a miki kishiya, haka ɗan ma baya so." Tana ta ihu haka Hadim ta kashe wayan. Haka suka dinga kiran mutane suna faɗa, shi ma Nabil yana gaya wa abokanansa, kusan wuni guda suna abu ɗaya, duk wani abin da suke yi hankalinsu yana kan Fandau, ko motsi ta yi sai sun ce yaya. A haka har Dokta ya zo da iyalansa, kan dole suka sauka a part ɗin Fandau. Fandau kuwa duk da ba su gaya mata ba ta gane ciki ne da ita. Kwanciyarta ta yi don ba ta ji daɗin labarin cikin ba, kuma ba za ta ce ta ji daɗin ba, don ita yanzu ba ta da wani zaɓin rayuwa don ta siyar da shi kyauta. A washegarin ranar ne gidansu ya cika maƙil da mutane don 'yan ƙungiyarsu Chelsea suka haɗa musu gagarumin dinner na murna. An yi taro sosai, an ci an sha an yi hotuna kam Hadim da Nabil sun sha yinsa, wanda yawanci yana shafa cikin ne, wani dafe da cikin, wani yana kissing ɗin cikin. Faɗin bidirin da aka yi ba zai faɗu ba. Ai a take duniya ta san da wannan cikin don social media ba inda ba a watsa ba. Washegarin ranar baƙin 'yan taya murna kasa sakat suka yi, Hadim da Nabil muryarsu har dashewa ya yi saboda yawan magana da gaishe-gaishe da suke yi. Waya kan dukkaninsu ko kunnawa ba su yi ba don sun san nan ma wani damun ne. Da ƙyar Hadim ta samu damar lallaɓawa da yamma ta shiga wajen Fandau ta ce, "Me kike so ne?" Fandau ta ce, "Kunu ne na sha kuma." Hadim ta ce, "Kwakwan fa?" Ta ce, "Na ci." Hadim ta ce, "Yauwa 'yar ƙanwata, kar ki zauna da yunwa kin ji ko?" Ta fice da saurinta don tarbar mutane. Har kwana 3 sannan suka samu kansu. A ɓangaren Fandau ba abin da yake damunta irin Ta ga ta kasance da mijinta, idan abin ya ciyo ta kamar ta ɗaura hannu ta yi ihu. Haka take jin wani irin tsananin sha'awa ne yake ɗawainiya da ita, amma ba dama gashi kuma kullum tana sa Nabil a idonta amma kullum suna manne da matarsa wanda ta kula yana mugun tsoronta don ko cikakken kallo baya tsayawa ya yi mata. Abin da ya fi damunta ma idan sun shigo da safe sun dinga shafa cikinta kenan wai suna gaisawa da bebinsu. To a wannan shafe-shafen ne Nabil yake sake tada mata da hankali don shi nasa da gayya yake yi. Haka yanzu ma ana rige-rigen gaisawan a tsakaninsu Hadim ce ta fara shafawa tana wani kissing ɗin cikin. Shi ko Nabil yau ya kai gejin da ba zai iya control ɗin kansa ba in dai ya taɓa jikin Fandau, don haka. Basar bai taɓa ba, neman hanyar yadda zai yi mai gaba ɗaya kawai yake. Dabara ya faɗo masa, ya ce, "My one, yau fa za ki kai wa su Amjad ziyara don suna ƙorafin haka." Ta ce, "Zan so hakan amma ba na son barin baby na na fita wallahi." Nabil ya ce, "Shi kenan don baby sai mu hana wa kanmu sakat? Ki tashi mu je ki shirya don ni daga can zan wuce wajen wani meeting da za mu yi a kan gayyatar da Germany ta mana nake ganin ba zan samu daman zuwa ba, ina son na je na ba da uzurina. Ta ce, "Tom shi kenan, har a min gyaran gashi ma da na fingers." Cikin zumuɗi ya zaro wayansa ya kira Amjad. Amjad yana picking ya ce, "A'a Abu Bilal." Nan da watanni kaɗan, don tun ranar dinner da 'yan jarida suka yi wa Nabil tambaya wane suna zai sa wa abin da suka haifa, ya ce burinsa idan mace ce ya sa mata Hajara sunan umminsa, za su rinƙa kiranta Fujirat, idan kuma namiji ne Bilal. Tun a wajen abokanansa suka fara kiransa da Abu Bilal, Abu Bilal. Dariya Nabil ya yi ya ce, "Ga Ummu Fujirat za ta kawo muku ziyara." Amjad ya ce, "Tab, ga shi ba ma garin ma wallahi sai wajen jibi. Ganin ba abin da muke ne ya sa muka kai ziyara Toza." Tsaki Nabil ya yi ya kashe wayan yana kallon Hadim ya ce, "Kin ji ko? Kin ji shi da shegen gantali. Shi da matan nasa wai ba sa nan. Sai dai na kai ki gidan Doctor." Ya yamutsa fuska Hadim ta yi ta ce, "Ba inda zan je, dama gidan Hadiza ma ganin na jima ban je ba ne ba, gaskiya ba na jin fita, kawai mu zauna." Nabil ya san tun da Hadim ta ce ba za ta fita ba, ya san to ba za ta je ba. Ya rasa ya zai yi, don idan da da ne, kasancewa da Fandau ba ya masa wuya. Hadim tana cikin gidan zai ce zai je wani wajen, idan ta rako shi sun fito, idan ya fito wajen ya kira wani daga cikin yaransa ya ba su motan ya ce su fita da shi, kar su dawo har sai ya yi musu magana. A inda ya tabbatar Hadim ta shige part ɗin su, shi kuma haka zai lallaɓa ya shiga part ɗin Fandau, tunda ya san Hadim ba shigowa za ta yi ba. Amma yanzu tana nan ta tare ɓangaren Fandau, don idan ba baƙi ta yi ba ko dare ya yi suka kwanta, babu abin da yake raba su da ɓangaren, komai ita take yi wa Fandau. Nabil a fusace ya ce, "Shi kenan," ya miƙe ya fice, yana fita wani tunanin ya faɗo masa. Ai da sauri ya yi inda motarsa yake ya ja da gudu. Nabil ya ce, "Muktar, ka san me ya kawo ni kuwa?" Doctor ya girgiza kai. Nabil ya nisa ya ce, "Aiki za ka min na taimako, ina so a yanzun nan ka je gidana ka min wani taimako." Doctor ya ce, "Ina jin ka." Nabil ya ce, "Hadim tun da ta samu ciki ta ƙi yarda da ni a kan sex, ni kuma ba zan iya jurewa ba amma akwai abin da na fi so a fiye da komai, wato ta haifa mai kama da ni sak. To ina son idan ka je gidan zan ma tambaya a gabanta me yake sa ɗa ya yi kamar ubansa.
Sai ka ce yawan yin sex. Yawan yin sex ne.